Sai ya gama tsaf, da zai buɗe shawa sai ya yi niyan wankan janaba. Ruwan ya je ya wanke jikin shi duk baki ɗaya. Wanka ya yi ko bai yi ba? Eh? Ya yi. To wannan matsalar ni na manta da ita ma tuni. Malam Idris yana Bauchi, ya gama karatu, ya je jami'ar Islamiyya ya karatu, ya zo yana Bauchi yana karantarwa. Da ya faɗi wannan magana sai aka ce ai ya ce za a yi wankan janaba da soso da sabulu. Mas'ala ta yi zafi, aka tashi aka yi aka yi aka kasa ai min bayani har an gaji, wallahi ban gane shi ba. Jafar ya fada, Abdulwahab ya fada, duk ban gane shi ba. Wata rana sai aka ce za a buɗe masallaci a Bauchi, sai aka gayyace ni, aka zo aka matsa da safe, aka zo aka ɗauki mota. To ba yanda zan yi, duk yanda za ka yi an ce gashi an zo da mota, sai na tafi. Ce mai yiwa ya zama farko ko na ƙarshe, ba zan koma zuwa ba. Da aka je, na je na samu wuri can ciki na zauna. Ashe shi Idris ɗin yana can ya hange ni, sai tashi yana tafiya tiryan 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 tiryan, wallahi ban gan shi ba. Zan ankara sai gashi gabana, sai durkusa muka gaisa. Na ce kai Idris, kana duniyan nan? Ya ce ina nan malam, ga matsalar da ta faru kaza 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 muka yi da kai shekaru nawa nawa da suka wuce, gashi ita ce ta ja min rigima a Bauchi. Yana nan da ran shi har yanzu. Muka yi, na ce je ka, Allah shi maka albarka, ya tashi tafi. Abdulwahab ya ce malam da ya taso yana tafiya duk wurin suna kallo ina za shi, da gwamna da sarki da kowa da kowa. Ya ce duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka ne. Abdulwahab ya ce ai da ya tashi yana tafiya kowa na kallon shi ne ina za shi. Ya ce duk Bauchi baki ɗaya da sarki da gwamna da malamai ba wanda ya isa Malam Idris ya mishi wannan abin da ya ai shi muke baka labari. Na ce wannan almajiri na ne. Ce wannan almajiri na ne, kuma shi da ɗana har suka je suka yi karatu Madina ya dawo. An fahimta? Sai da ya zo baya tafiya cikin Bauchi sai da bindiga. Yana da bindiga a jihun shi, yana da kuma masu yi mishi gadi, su ma kowa da bindiga. Abin da haka yake, na ce me ya faru? Ya ce ai almajiran wane sun ce wallahi sai sun kashe shi. Na ce akan me? Akan wayannan da yan menene sun ce sai sun shi yasa duk inda za shi da bindiga yake tafiya. Sai ya zo gaisuwa da Jafar ya rasu, sai biyo gida waje na, ina tsaye bakin gareji na shiga, ce a malam ya aka yi haka? Na ce me aka yi? Kai kadai malam? Na ce eh. Kai kadai malam? Na ce to menene? Mun zo gaishe ka ne. Na ce to menene ni kadai? Ga mota ta na aje, zan shiga gida kuma fito, haka nake, haka nake tafiya kasuwa da ko ina haka nake tafiya, to menene? Sai ya shigo falo waje na, har yanzu darduman na nan buɗe, ya ce malam ai Bauchi ni ba zan yi haka ba. Da yana cire bindiga sai ashe ya kukun bindiga, bindiga ta harba kasa ta hura min darduma. Na ce me haka? Ya ce oh haka da haka yake tafiya, wallahi tallahi ba ka. Na ce a a a a a a Idrisa, salamu alaikum, don Allah ka sauka lafiya. Wallahi tallahi ba ta su da ba ne wannan magana. Ai za mu zo amalar ka zo ka gaishe ni ka zo. Na ce a ai, ya ce kai kadai malam daga gareji ka shiga gida? Ya ce wallahi bai. Muna karatu masallacin biyu ke a yanzu shi ma ya zo da bindiga a jihun shi da masu mishi gare, masu mishi gadi. Matsala shi kenan, abin da ya faru kenan. Kuma gashi har yanzu yana nan yana da'awar shi, yana wa'azin shi. Wallahi Abu Wahab cewa wallahi malam duk Bauchi ba wanda ya isa wannan ya mishi abin da ya zo ya maka. Shi yasa da ya taso kowa kallon shi yake. Nace ai wannan ɗana ne, almajiri na ne. In ka zauna lafiya da mutane kowa zai girmama ka, in ka jawo rigima shi kenan. To aka ce in ka gama
Kan mutumin ne.
Kan me?
Kan mutumin din da ya biyayya din.
Eh.
Shi ake magana.
Shi ake magana ba?
Shi ake magana, ba tsarin ba.
Mu je to.
Yawwa.
Wannan matubu din wanda ya biyayya ake bi, ake magana?
Wadda ake bin sa.
Yawwa, wadda ake bi.
Ismul maf'ul.
Yawwa, wata ake bi.
Wadda ake bi.
Barakallah.
Yawwa.
Shi yake zama Aw muta.
Eh. Ko duk dai je ka.
To, fa tagutu kullu qaumin.
Na'am.
Kowace al'umma ɗagutun su man yatahakamuna ilaihi ghayra Allah wa rasulahu, da suke kai karansa ba Allah ba manzon Allah ba.
Yawwa.
Me wannan me yake nufi?
Wanda ake duk wanda ake kai karansa wajen wanda ba Allah ba dagutu ne, wannan mun daidaita.
Aw ya abuduna min dunillah, ko suna bautan shi ba Allah ba.
Yawwa.
Aw
To a tsaya mana. Aw ya abuduna min dunillahi, wa kenan ake nufi?
Duk abin da ake bauta ba Allah ba, gunki, kabari, waye duka.
Yawwa, to ci gaba.
Aw yattabi'unahu ala ghairi basiratin min Allah.
Yawwa. To nan kuma su ake magana?
Suna ana masa ittiba'i wa malamai da suke ba da fatawa in har ya saba wa Allah da manzon Wannan yattabi'unahu.
Ai wai wa ake magana a nan? Yawwa.
Wanda ake bi.
Yawwa, suke bin sa. Yawwa, ci gaba.
Sai ake bin sa ba tare da basira Shi wannan shi ma dagutu.
Da basira ba. Yawwa. Kenan nan magana nawa ake yi a nan? Da tsarin ne da mai bin ko a tsarin kawai ake bi ake magana ne?
Kamar ya?
A tsarin ne na ake magana ko mai bin tsarin?
Wanda ya Wanda ya tsara tsarin da tsarin.
Ai dole ka fitar da shi. Wanda ya tsara tsarin.
Ai waɗannan ukun duka sun shiga.
Kenan ana magana shi wanda ya tsara tsarin da kuma mai bi.
Da wanda ya shiga Da tsarin gaba ɗaya.
To shikenan.
Duk sun
Dan yattabi'una wanda suke bi din, je ka ci gaba. Yawwa to.
Ka gane ko?
Yawwa.
To, aw yattabi'unahu ala ghairi basiratin aw yuti'unahu fi ma la ya'lamuna annahu ta'atun lillah.
Yawwa.
Ko suna masa biyayya a abin da ba su san da'a ne ga
Kaga kenan ana maganan yanzu akan shi su waɗanda suke biyayya din. Haka ne?
Aw yuti'unahu.
Shi ne ma suke suna masa biyayya. Su ɗin kenan.
Yawwa, shiwa. Shiwa.
Shi da gutu din.
Eh, yawwa.
To.
Fi ma la ya'lamuna annahu ta'atun lillah. Fa hazihi, waɗannan abin da muka lissafa gaba ɗaya su ne me? Tawagitul alam, dagutan duniya.
Eh, ci gaba.
Idza ta'ammalta, in kan la'akari da su a yau, wa ta'ammalta ahwalan nasi, ka dubi halayen mutane ma'aha tare da su, ra'aita aksaruhum, za ga mafiya yawan mutane, min ibadatillah, sun kaura daga bautan Allah, ila ibadatit tagut, sun koma bautan tagut.
Yawwa, to kaga yanzu nan ne kaga inda bunan ce maka ana magana akan su masu bin ɗagutu ɗin. To ba ka yi wa mutum hukunci da cewan yana bin ɗagutu sai in ya yarda da cewan yana bin sa ne ibada yake masa.
Yanzu hukuncin haka ne ko ba haka ba? Maganar hukunci muke.
A'a, A'a, maganar hukunci, A'a.
ba maganar mutumin ba. In kana so mu koma maganan takfir al-mu'ayyan ko takfir al-mutlaq, sai mu koma wannan fannin.
Dukkan su abubuwa ne suke da alaka da wannan.
In ba shi kake faɗa. A'a.
Ni abin da nake cewa takfirul mu'ayyan yana ciki kuma nizam yana ciki.
Yanzu abin da nake gaya maka, duk inda ka ga ko malami ne ya rubuta na karanta ko ni ne na faɗa, bisa bin waɗannan sharuɗan tukunna za a ayyana. Amma in ba a bi wannan sharuɗan ba, ba za a ayyana.
Ba za a ayyana ba. Ni abin da nake na yarda da haka.
Ka yarda da haka? Shi kuma abin da na ɗora a cikin ƙasar kenan. To saboda haka kasantuwan ba zan ayyana mutumin ba ya wanke abin ya zama ba kafirci ba.
Yawwa, amma shi ba kafiri ba ne. Yes, ba kafiri ba ne ba. Magana ta ilimi muke yi. In kafiri ne karanto gurin mana, shi ba kafiri ba ne. A ahli suna tafiya, zaka iya cewa aiki kafirci ne amma baka saka cewa mai shi kafiri ba. Abinda nake so ka zo kenan.
Yanzu ba shine muke magana akai.
Shi muke magana.
To shine tun
Waye magana ta nan ne? Mun ce ku dan yi haƙuri da Allah, ku bar mu, kar ku daidai da sabon ku bar mu. Ai kuna fahimta ba kuna fahimta aka saka ba za a kai ƙasar ma jama'a ma su ji duk abin da aka yi. Koƙarin gaskiya muke so mu fito da ita. Da Allah ku yi hakurin sauraro. Bismillah malam.
Tun da ko ba haka ba, shi wannan mutumin in har in daga baya waɗannan sharuɗan suka kau, me matsayinsa?
Yawwa, idan waɗannan sharuɗa suka ba ma suka kawo suka ce suka cika a kansa, ya zama kafiri.
Suka cika a kansa shi ɗin Yawwa, to yanzu
Dan mu ba murji'a ba ne a ce kuma ko da kalmar ridda mutum ya yi abun kafirci a ce bari abin nan ɗinsa ba.
Jazakallahu khairan. To yanzu misali, da Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah su suka hana mu ayyanawa don shari'an Allah ne, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Rashin ayyanawa saboda kai yanzu Allah ta'ala ya hana ka a matsayinka na kai ɗan adam, kar ka hukunta masa bawansa a matsayin murtaddi ne ko kafiri ne sai ka bi waɗannan ka'idoji. Tana iya yiwuwa kai saboda baka bi wannan ka'idojin ba aka hana ka, amma shi ya dace. Tana iya yiwuwa haka. Tana iya yiwuwa.
Tana iya yiwuwa.
Yawwa, tana iya yiwuwa kuma bai dace ba. Ko ba haka ba?
Tana iya yiwuwa bai dace ba, na'am.
A wajen Allah yanzu kai bautar da kai yayi, kar kai takfirul muayyan sai ka bi wannan tsari. Amma a wajensa shi hukuncinsa yana nan, shi ya san matsayinsa.
A yana nan. To kuma ba za mu shiga wannan hukunci ba, da ma abu ne na Allah.
Yawwa, to yanzu ka yadda ba akan batun muayyan ko me, tunda mun yi magana duk gaba ɗaya abu ɗaya muke.
Abu ne na Allah. Duk mun yi gaba.
Ba akai muke magana ba.
A kai muke magana mana, gashi kuma ka karanta kuma ana magana da wanda ya bi da tsarin da aka bi, ai kai muke.
To tsaya.
Yawwa, karatun da kai ne ya taho da shi.
Yanzu yin aiki tsakanin su, yin aiki ƙarƙashin su, shi muke magana.
Ai shine nace maka, ai mun riga mun faɗi ai yin aiki a tsakanin su, nace maka ja'izi ne.
Ni kuma nace ba ja'izi bane.
Illa iyaka su kace ba ja'izi ba ne, shine kake karanta dalilan ka kuma ni ma karanta maka dalilai na. Sannan akwai daga cikin dalilan da nake son kawo maka wadda in ka gama karantawa, shine wadda na faɗa muqaddimata. Sai in gama Eh, ai kusan mun zo kan point.
Ka ce maimaita ne.
Mun zo point da ni da kai mun yadda.
Ga inda nace ba a haɗu, yace ba a haɗuwa da su.
Da su suwa?
Da su waɗannan tawagitai ɗin.
Saboda me? Saboda su din sun saba wa sahabbai, sun saba wa tabi'ai. Ka ji wannan?
Eh.
Sau sannan kuma daga baya sai ya zo ya ce irin waɗannan mutane waɗanda idan bala'i ya same su sakamakon rashin bin shari'ar musulunci, sai zo suna ba da uzuri akan cewa su suna nufin ihsani ne da kyautatawa da taufiki da zaman lafiya da islahi, ko ba haka ba? Sai shi kuma ya ce wal imanu, imanin gaske, inna ma yaqtadi ilqa'ul harbi bayna ma ja'a bihi rasul. Kawai abin da yake nufa shelan yaƙi tsakanin abin da manzon Allah ya kawo wa baina kulli ma kalafahu, da duk abin da ya saba wa na manzon Allah. Wannan abin tariƙa ce, haƙiƙa ce, aƙida ce, siyasa ce, ra'ayi ne. Fa mahdul imani, tsantsan imani, fi hada, a wannan alharbu ne, yaƙi, la fi tawfiqi, ba harba ba tawfiq. Shine point din da nake faɗa.
Eh, to ai shine mai nace maka ba, point ɗin da ka kawo nan yayi magana akan ainihin tsarin, ya kuma yi magana akan menene su ɗagutu ɗin, ko ba ka bane? To kuma a shari'ar musulunci ba ka cewa mutum ɗagutu in mutum ne sai ya yarda da bauta. Wannan da ni da kai ba mu ji haka. Haka ne ce sai ya yarda da bauta din. Sannan kuma ba ka ce wannan abu ibada ne sai in shi ya yarda da ibada. A ni yanzu tsakanina da kai, jayayyar da yake tsakanina da kai shine cewa ban yadda waɗannan waɗanda suke cin wannan tsari na gwamnati cewa sun ɗauke shi a matsayin ɗagutu bane, ban yadda kuma cewa sun ɗauke shi a matsayin bauta bane, balle har mu yi musu hukunci da cewa sun riƙi ɗagutu. Ka gane ba ainihin muhallin zan da ke tsakaninmu da kai? Ni ban yadda akan cewa sun ɗauke shi a matsayin ɗagutu bane, saboda lura da cewa akwai jahilci tare da su, akwai rashin sani. Kai, duk wanda ka same shi ma ka masa interview zai ce maka bai yadda waɗannan yana bautan su ba ko ya yarda da su Allah ne. Babu wannan. Kaga wannan shine muhallin da zaɓi mu da ni da kai.
Cewa tunda babu wannan, tunda su ba su sani ba, tsarin ya inganta.
Malam, kar ka mai da mu baya mana, ya kamata mu je gaba da ni.